Bismillahirrahmanirrahim. Za ku saurari littafin 'Yan Lele na 17. Ce mishi tai, "Ka koma ka bar ni na yi tafiyata." Kiran Adama ce ta shigo wayarta. Dafa kai ta yi, ta ɗauka. Adama na kuka kuka take shaida mata cewa Allah ya yi ma kakanta rasuwa, sannan ummanta tana asibiti. Hanisa ta ce, "Ki yi haƙuri, na kama hanyar Nijar, ban samu damar zuwa na miki sallama ba, amma ga ni nan dawowa yanzu insha Allahu, tun da dama ban yi nisa ba, yanzu na baro Kaduna." Ashraf ne ya ce, "Lafiya?" Hanisa ta ce, "Kakar Adama Allah ya yi ma rasuwa, don haka zan koma Zaria yanzu, kana iya tafiyarka. Dama saboda baƙin cikin da ka cusa mun ne yasa na kama hanya ba tare da na yi sallama da ita ba. Ka cuce ni, Ashraf, amma babu komai." Tada mota ta yi ta juya, shi ma hakan sai binta yake, abin har dariya ya bata wanda bata san sanda ta fito da dariyar ba. Ta furta, "Mutum kamar kaska." Isar ta Zaria bata tsaya ko ina ba sai ƙofar gidan su Adama, shi ma Ashraf nan ya faka. Bayan ta yi ma Adama ta'aziyya ne ta kirayi Mama ta shaida mata cewa ta dawo, ta fasa tafiya sai next week. Murna Mama ta yi ta tambaye ta dalili. Hanisa ta gaya mata. Hanisa bata bar gidan ba sai yamma. Shi ma Ashraf yana ganin fitowarta ya miƙe ya yi musu sallama ya bi bayanta har ta shiga gida, shi ma ya shigo. Ta fito daga mota, Ashraf ya yi maza ya zo ya tsaya yana ba ta haƙuri da cewa sharrin shaiɗan ne. Hanisa ta fara mai masifa, ganin Mama ya sa ta sake fuska kamar ba ita ba. Bayan Mama ta mata barka da dawowa ne ta juya gun Ashraf, "Ango, ango, ka ji daɗinka, ango mai jiran gado." Murmushi ya yi nan ya sa hannu a aljihu ya ɗibo maƙudan kuɗi ya miƙa wa Mama don jin daɗin yadda take wasa shi. Ita ko Anisa ta cika ta yi fam don ba ta so ko da ganin Ashraf ne. Bayan Mama ta bar wurin Anisa ta wuce part ɗinta, tana shiga ta rufe. Ba yanda Ashraf bai yi ba ta ƙi buɗewa, sai faman ce mishi take yi, "Ai da a ce kana so na da baka ɓata min rai ba." Sai da Anisa ta yi 2 days sannan ta sallami Adama bayan ta biya bill ɗin mamansu Adama da ke hospital, sannan ta buɗe ma Umar yayan Adama shago ɗinki lafiyayye. Ta kai ziyara ma marayu kamar yadda ta saba. Sannan ta ba Adama jarin har na 50,000, ta ba mahaifinta Uwaisu, ta siye gidan hayan wanda suke ciki ya zama nasu. Albarka kam ta sha shi ba iyaka, addu'a ma bata san adadin irin shi ba. Bayan ta koma Niger State ne da kwana 2, tana kwance sai ta ji ana kiranta, ta ƙi amsawa. Can sai ta ga Hajja Rahama ta shigo tana faɗin, "'Yata, zo mu je, ina ta kiranki kin ƙi amsa min." Hanisa ta ce, "Yi haƙuri Hajiya, ina zuwa." Fita ta yi ta ga Hajiya Rahama ta yi a can waje kuma ta ji Hanisa da ƙarfi kuma muryar Hajiyar Rahama ne. Sai Hanisa ta ce, "Na'am, ina zuwa." Ai kuwa shi kenan, tun lokacin bata san inda take ba. Kuma ko da ta fito falo Mom na magana da ita, sai cewa Mom ta yi, "Ina zuwa, ana kirana," ta yi ficewarta. Mom bata kawo komai a rai ba, ta yi murmushi, ita ta ɗauka ma ko Ashraf ne, don tunda Hanisa ta dawo ko da yaushe Ashraf na gida. Mom ta ce, "Kai, ni dai a yi a ɗaura musu auren ko ma huta da wannan rashin kunyar su, ba ita ba ba shi Ashraf ɗin ba, bini-bini suna tare." Sai dai ita ma bata ma san suna faɗa da juna ba, domin kuwa duk lokacin da Hanisa ta fito har su rabu ba ta amsa mai, shi kuwa baya damuwa, musamman idan ya tuna sauran sati 2 bikinsu. Hanisa ta kira direbansu ta ce ya kai ta Zuba, ba musu ya kai ta ya ajiye ta, ta ce ya wuce za ta dawo idan ta kammala abin da ya kai ta. Ba musu ya juya don komawa gida. Nan Hanisa ta shiga mota Lokoja ta nemi guri ta zauna. Abu kamar wasa, yau kwana 2 ana neman Hanisa ba a ganta ba.
Ashraf na gadon asibiti ba lafiya, tunda ya ji labarin ɓacewar Hanisa ya faɗi, ko da ya farfaɗo kalmar da ta wuce "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un."
Ko da Hanisa ta isa Lokoja bata san kowa a can ba, wuri ta samu ta zauna sai kalle-kalle take, abin na bata mamaki me ya kawo ta nan. Miƙewa ta yi da niyyar zuwa gareji don ta shiga mota da zai komar da ita Abuja, amma ita ta kasa, ta miƙe ya fi sau shida. Komai take tunowa oho, sai kuma ta zauna. Dare na yi ta nufi wani hotel, bayan ta ci abinci aka bata ɗaki, nan ta biya sannan ta shiga ta kwanta. Gari na wayewa ta kuma fitowa ta koma inda ta zauna jiya. Ita dai bata san me take yi a nan wurin ba, sai dai abin da ta sani shine tana jin daɗin zaman wurin. A kwana uku ne ta ji ana cewa da ita, "Hanisa, tafi Ogun, ki je can ki yi ta zama har sai randa na umarce ki ki bar wurin." "To Hajja," Hajja kawai Hanisa ta iya cewa. Nan ta miƙe, a ranar ta nemi mota da yake ba wani tazara ne da su ba, ta shiga sai Lokoja aka sauke ta. A wani abin mamakin bata san inda take samun kuɗin ba, kuma babu wanda yake tambayar ta ko daga ina ta fito. Hakan ta zauna a Lokoja tsawon sati ɗaya. A ranar da ta cika sati ɗaya, a ranar ne aka kuma umartar ta da ta tafi Ondo State. Tana miƙewa sai ji ta yi wani gaye ya ce, "Tafiya ne Hajiya?" "Eh," ta ce, sannan ta faɗa cikin mota. "Ina zuwa?" Hanisa ta ce, "Ondo State." Ashraf duk ya bi ya rame ya susuce, Mom hankalinta a tashe, ita ma duk ta bi ta yi baƙi, sannan kullum cikin kuka take, ko da yaushe tana kan sallaya tana roƙon Allah ya kare mata Hanisa a duk inda take. Alhaji Abbas kuwa ya sa an bazu, sai neman Hanisa ake ta faman yi. Ashraf kullum kuka kamar ƙaramin yaro, yana ji kamar shi ne silar fitarta daga gidan tunda ta ce ba ta son shi. Su Hajja Rahama kuwa duniya ta yi musu daɗi, domin kuwa abin nema ya samu, sai dai kullum tana gidan su Hanisa ta yi ta habaici tana cewa, "Amma duk wanda ya mana haka bai kyauta ba, kuma Allah ba zai bar shi ba." Tana yi tana kuka sai ka ce da gaske. Sannan idan ta bar gidan sai ta yi ta dariyar mugunta. Yau ana saura kwana 3 bikinsu Ashraf da Hanisa. Alhaji Abbas ya ce ba za a ɗaura auren ba tunda ba a san inda Hanisa take ba. Ashraf sumewa ya yi da ya ji Dad yana neman tarwatsa rayuwar shi. Da ƙyar ya farfaɗo, nan ya shiga yi musu kuka sosai yake yi yana roƙon kar a fasa ɗaura aurensu. Umman shi ta yi ta ba abban shi haƙuri akan ya yarda a ɗaura hakan tunda ya ji ya gani. Ita ba ta son ta rasa ɗanta tilo. Abba ya yarda, ko da ya sanarwa Dad ce mishi ya yi, "To shikenan." Ko da ya dawo ya sanarwa Ashraf, murna a gun Ashraf ba a misalta shi. Nan ya ɗau alwashin da zarar an ɗaura aurensu shi ma barin garin zai yi, zai fita nemo matar shi, tunda kullum ana sadaka ana roƙon Allah amma kamar ba a yi. Wata ɓangaren ta zuciyar shi kuma take ce mishi, "Kai ka manta ne da abin da malam ya ce, cewa fa ya yi Hanisa tana nan lafiyar ta lau, sai dai ba za ta iya dawowa da kanta gidan ba, don haka a dage da addu'a." Ganin dai ba sarki sai Allah, kuma ga Ashraf ya ce a ɗaura aure, haka ne ya sa Hajja Rahama shiga ƙuncin rayuwa. Dariyar mugunta ta yi kafin ta ce, "Yaro bai san wuta ba sai ya taka. Tabbas zan dawo da Hanisa, amma bayan an ɗaura auren zan maida ta wani gari. In ya so sai ka haɗiye zuciya ka mutu don ubanka." Wata dariyar ta kuma yi. Hajja Rahama kiran Hanisa ta yi da madubin sihirinta da bokanta ya bata, nan ta ce da Hanisa ta dawo gida. Taron jama'a na gani a ƙofar gidan Alhaji Abbas, ko ta ina mutane maƙil sun sha fararen shadda, kowa sai murna yake. Cikin gidan na kutsa kai na shiga da ƙyar don taron mata ne a cikin makeken gidan, babu wurin ko da ajiye ƙafa ne. Duk girman gidan a cike yake tam da jama'a. A can na hango su Umma Safwan ita da 'yan group ɗinta sun ci ado abinsu sai wanda ya gani. Ɗaya ɓangaren kuwa 'Yan Mineral Hausa Novel Group na gani. Mom fice su nai na shiga ɗakin Hanisa, ban ganta ba. Ina tsaye na fara tunanin ɗayan biyu. Anya ko dai bata dawo ba ne? Lallai kam idan bata dawo ba Hajiya Rahama ta cika. Aisha ce ta zo ta ja min hannu ganin na faɗa kogin tunani. Ɗakin Mom ta kai ni, hango Hanisa na yi tana murmushi, ta sha ƙunshi lafiyayye, jikinta ya ƙara kyau duk da kwananta 3 da dawowa. A ranar da Hajja Rahama ta kira Hanisa ta madubi na tsafinta, a ranar Hanisa ta dawo. Sai dai ko da aka tambaye ta inda ta je bata iya ba da amsa ba. Hakan ya sa Dad umartar kar kowa ya kuma tambayar ta. A bar ta ta huta, sannan a yi godiya ga Allah dawowarta da ita cikin ƙoshin lafiya. Haka kuwa aka yi. Ranar kuwa Aisha ta sha kuka sosai, tana kuma tausaya ma ƙawar tata sosai. Ita a tunaninta cewa bai kamata a yi wa Hanisa haka ba, domin kuwa Hanisarta ba ta da faɗa kuma ga son jama'a. Hajja Rahama ita ma har da kukan munafunci. Mama kuwa ta riga ta fita hayyacinta a Zaria tun da aka kira aka sanar da ita, ba ta ci ba ta sha. Shi ma Baba haka, sai azumi da roƙon Allah suke faman yi. Ranar da aka kira su cewa ta dawo, ai Mama cewa ta yi ba za ta kwana a Zaria ba. Adama da ta kasa zaune ta kasa tsaye, ita ma biyo Mama ta yi ranar. Wannan kenan. Ci gaban labari.